Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Ga kissa ta Fir'auna kan akhbar da kuma takadiri na Allah subhanahu wa ta'ala. Na tsammani ‘yan uwana kun ji wani jawabi wanda Turji, Bello Turji ya yi akan martani da wani ma'aikacin gwamna Matawalle ya yi na abin da ya faru tsakaninsu. To, a ƙarshe Turji ya ba da wani bayani wanda yake akwai tausayi. Kuma ya kamata a yi tunani a kan shi. Shin shi wannan bayani akan abin da ya same shi duka haka ya samu wanda ake kira Boko Haram da 'yan ta'adda? To kun gani wani abu ne wanda yake da wahala. Sannan kuma ya ce kuma ita hukuma ta canza. To, don Allah musulmi suna da hankali. Ni abin da ke tada mani da rai shine wato ka shiga fagen da baka isa ka shiga ba. Shine malantaka. Kowa ya tunani in shine shugaba, me zai yi? Me zai yi akan wani littafi, akan Attaura ko akan Injila ko akan Alkur'ani wanda ke shine duk ya haɗa su? Ai Ƙur'ani ba wani abu sabo ne ba. Don saboda haka ku musulmai, wanda ya ce shi, na ce kowa shugaba ne, haka aka ce, kuma ya san kuma yadda zai makiyayi, ya kiyaye kayansa. To, kamar yadda na ce, Ƙur'ani ba shakka ba littafin da ya fi shi bayani akan abin da ya faru a baya. Attaura ba ta fi Alƙur'ani bayani ba, Injila ba ta fi Alƙur'ani bayani ba akan abin da annabawansu da manzanninsu suka yi. So tilas mu tsaya ga Alƙur'ani. To amma mu me muke yi? Ragaye, matsorata, masu son haɗa faɗa. Tunda ai wannan faɗa tsakaninmu wanda ake yi yanzu da rashin kwanciyar hankali, musulmai suka haɗa shi. To, kamar da na ce ga akhbar akan irada ta Allah subhanahu wa ta'ala, wato akan shi shine shi wani. An so a kashe Annabi Musa alaihi salam. Aka nemi da kurin aka kashe dai tukuna dai wajen shi Fir'auna, sai ya ja mashi gemu ya kada shi. Sai Fir'auna ce zai kashe shi. Da ita matar Fir'auna ta ji labari, sai ta je wajen Fir'auna ta ce, "A'a, bai da hankali. Kawo jan abu, wato wuta da zinari ka bashi, muga wanda zai ɗauka." Sai Annabi Musa sai ya ɗauki, wato kamar a ce gawayi. To ka gani kenan Fir'auna ba shi da hankali, bai san abin da yake ba, sai ya ƙyale shi. To, akwai da wani labari ya kuma sai kuma kasan kusa labaran kishi-kishi ne. To lokacin da aka kai kuma Annabi Musa wajen Fir'auna, sai ta ce, "Qurratu ainin li wa laka, la taqtuluhu." Ai, wato, abu ne yana da matsayi a idona, ya ja hankalina da haskensa da komi da komi nasa. To, ba ni ba, har da kai ma Fir'auna. Qurratu ainin li wa laka, la taqtuluhu, kada a kashe shi.
Fir'auna ya ce, yakunu laki, ke naki ne, ke da kike son shi. Amma li fala hajata li fihi, ba ruwana da shi, ba na son shi. To, mi wanda kuke ɗaukakawa kuna cewa kuna bin shi, kuna girmama shi, ta ina? Ta umarninsa? A'a, ba dai ta umarninsa ba, ba dai ta abin da ya gaya muku ba, ba abin da ya ce ku bi sanar da shi ba. Wallahi ba mai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ƙarya muke yi. Ai mu dawo ga uwa. Wataƙila uba in yi magana ana iya gardama da shi, amma wa ke gardama da uwar shi? Wa ke gardama da uwar shi? Idan uwa na son abu, in uwarmu tana son wannan abu, ubanmu bai isa ya hana ta ba. Tilas ya yi abin da take so. To, amma uba fa kana iya, shi kullum ana gardama da shi, amma uwa ba a gardama. Sai dai a yi abin da ya fi alheri in ta ce tana son abu. To, me Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya muku? Ya ce, wallazi yuhlafu, bai ce akhlafu ba. Wallazi yu, kuma kun san abin da ake nufi da nasab, fauƙiyya, da kuma yu, yuhu, damma ko? Yuhlafu bihi, bai ce ba akhlafu ba, ina nufin shi kanshi, wanda shi ɗaya ne. Law aqarra fir'aunu, law aqarra fir'aunu bi an yakuna qurratan ainin lahu kama qalat imra'atuhu la hadahu Allahu bihi kama hada bihi imra'atuhu. Wanda ake rantsewa da shi. Shi ya rantse kenan, ba za Allah kai ka rantse. Da shi Fir'auna ƙurratu ainin, wato kimanta, ɗaukaka daraja Fir'aun, Annabi Musa yana cikin zuciyar shi. Kamar yadda yake a cikin zuciyar matarsa, lahadahu Allahu bihi, da Allah ya shiryar da shi kamar yadda shiryar da matarsa. Wannan ma ba dan Allah gaskiya ke ko ƙarya yake mana? To, me ake kenan ake nufi? Na ɗaya dai, na farko dai, mun san dai abin da Annabi Musa ya ce wa Fir'auna da ya je wurin shi, ya ce, "Shin kana son ka tsarkake kanka? Fa hal laka an tazakka wa ahdiyaka fatakhsha?" Ita ce magana ta farko tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Shin Fir'auna ya yarda? Sai kuma ga kuma wannan kuma. Qurratu aynin li wa laka. Kun gani kenan, Allah ba sau ɗaya ke baka umarni ba, kuma Allah kuma yana son ka so da yawa. Yana gwada maka ayoyi don saboda ka bi shi. Kasancewa shine shugabanka kuma shine kuma kake tsayawa a madadinsa a nan duniya. Babu faɗin shugaba in ba Allah ba. Ina tsammani ku yi ƙoƙari ku fahimci wannan abu. Ko wane ne kai, ko gidanka kana matsayin Allah ne. Duk abin da kake, in dai kai mutum ne, to kana matsayin Allah. Allah ne ke wurin, ba kai ba. Allah ne zai yi abin, ba kai ba. To shin ya Allah shi ɗin ya yi? In Allah bai yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kai kuma in ka ce za ka canza, akan wani dalili?
Walakin Allah azza wa jalla haramahu zalika. To kai kuma wani kuma takadiri. Kamar da nake cewa, ni ba ni jin tausan ku, kuma ba zan bi ku ba. Kuna iya shiga aljanna, ni idan na bi ku shiga wuta. Walakin harrama Allahu azza wa jalla zalika alaihi. Walakin Allah azza wa jalla harramahu zalika. Shin idan muka koma abin da Turji, Bello Turji ya ce, shin wai ko ya za a yi a gyaru a zauna lafiya? Me Allah yake so? Shin yana son a yi mulki, a yi shugabanci ba a kan shi ba? Allah ya haramta maku? Ya harrama mu, ya abin nan, haramahu alaikum. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wannan shugabanci a musulman arewa, to wallahi ba yadda za a yi. Kuna iya duk wani abu a Boko Haram, amma wallahi za ta dawo. Shekara 40, shekara 40 aka yi da Annabi Musa da Fir'auna. Kuma ku ji abubuwa guda tara wanda aka kawo masa, aka gwada masa cewa ya dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kiya. To kufa. To don saboda haka nake cewa in akwai wani malami wanda za ku ji shi, to ku ji shi ya gaya muku gaskiya. Amma duk wannan cacin bakin da ake, maganar banza ce. Ba ku iya huce takadiri na Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙarya kuke yi, kuma kun kafirta. Duk magana da kuke cewa kuna son Allah, ku a bi shi, a bi shi, duk maganar banza malaman ku suke yi. To shi yasa na karanta wannan yanzu, don saboda in ja hankalinku. Labarin Annabi Musa a cikin wani tafsir, wato akan tafsirai iri-iri, ya kamata mu fahimce shi. Ba ƙaramin wato nasara za mu ci ba. Assalamu alaikum.